Sirrin la ilaha illallah. Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu wa alihi wa sallam ya fita zaga gari da shi da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Suka zo wucewa kusa da wata rijiya, sai Annabi Muhammadu sallallahu wa alihi wa sallam ya ce ma Sayyidina Abubakar, ɗauki dutse ɗaya ka jefa cikin wannan rijiyar. Hakan kuwa aka yi. Sayyidina Abubakar ya ɗauki dutse ƙarami ya jefa a cikin wannan rijiyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu tafi. Sun ka tafi abinsu. Ranar da dutsen nan ya cika shekara ɗaya da jefa shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaukar Sayyidina Abubakar suka fita gurin wannan rijiyar. Bayan sun iso gurin, sai Sayyidina Abubakar ya ji ƙarar faɗawar wani abu a cikin rijiyar. Sai Annabi Muhammadu sallallahu wa alihi wasallam ya ce ma Sayyidina Abubakar, ko ka san menene ya faɗa ciki? Sai Sayyidina Abubakar ya ce, a'a. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, dutsen da ka jefa wancan lokacin da mun ka zo, yau shekara ɗaya kenan, sai yanzu ya kai ƙarshen rijiyar. Kuma wallahi babu wanda zai shiga aljanna har sai ya ladarsa ta cika wannan rijiyar. Hankalin Sayyidina Abubakar ya yi matuƙar tashi. Ya zo ya samu sahabbai a zaune, ya ce, me kuke yi a zaune? Ai wallahi zama bai same mu ba. Sai ya gaya musu yanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma sahabban hankalinsu ya tashi, suka je sun ka tunkari Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun ka ce, ya Rasulullah, mu kan a ina za mu iya aikin da zai cika wannan rijiya? Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kwantar da hankalinku, akwai aiki ɗaya wanda idan ɗayanku ya aikata shi, to zai samu lada wacce tafi wannan rijiyar yawa. Annabi Muhammadu sallallahu wa alihi wasallam ya ce, idan ɗayanku ya furta wannan kalma la ilaha illallah a asirce ko kuma yana mai ƙasƙantar da kansa zuwa ga Allah, zai ba shi lada wacce ta linka zurfin wannan rijiyar sau uku. Yan uwa, kun ji falalar da ke cikin wannan kalmar. Ya Allah, ka ba mu ikon cike harshenmu da faɗar la ilaha illallah a koda yaushe. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu wa alihi wa sallam. Don Allah, idan wannan saƙon ya same ka, tura ma ko da mutum biyar ne a cikin abokananka domin su ma su samu wannan falalar. Kada ka bari shaiɗan ya yi nasara a kanka. Idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗinmu, to don Allah ka danna mana subscribe.